To, akwai tambaya, Malam Ibrahim, ka karanta ko?
Eh.
Yawwa. Wani bawan Allah ne ya aiko da tambaya cewa yana da uwar gida, ita wannan uwar gida tashi Allah ya sa ta samu juna biyu. Amma sai ta ce ba za ta yarda da shi ba sai ta haihu. Bayan ta haihu kuma ta ce ba za ta ƙara yarda da shi ba dai sai ta yayi. To shi kuma ya yi aure. Abin da yake tambaya tsakanin sa da su maganar kwanan gidan, to ko menene kwanan gida?
Da gidanta.
Kowace da gidanta.
Kowa da gidanta.
Kowa da gidanta. To in mace ta ƙi yarda da miji a ƙa'idar musulunci, ka zo ɗakinta ta ce ba za ka yarda da ita ba, shari'a ta baka dama ka je ka biya buƙatarka da wata matar in kana da ita. An fahimta ko? Shi yasa kaga goro ai me ake cewa mai mata ɗaya dangin goro, shi in ta ƙi ma haka zai haƙura ya ta baƙin ciki. To amma idan su biyu ne, kana da buƙata ka zo gare ta ta ce ta ƙi, wannan hakkinta ne, ita ta zubar, sai ka tafi ka biya buƙata a wani wuri tunda kana da wata matar. An fahimta? Maganan kwana dama ba abin da ake kwanan kenan ba. To ta ƙi, sai ka tafi can ka kwana. Duk inda za ku tafi a shari'a kaka da ita. Wance ni ba zan zo gidanki in kwana ba sai in kin yadda za a yi abin da ake yi in an kwana. Ina fatan mun gane. In kin ki bani hakki na, ni ma ba zan zo in baki kwana ba. Amma abinci dai ka iya adalci ka bata, wanda a shari'a ma in ka ga dama kana iya hana ta abincin ta hana ka wannan wuri. Mata ba su san menene yancin su ba. Inda kina da tsoron Allah ba za ki taɓa yarda ki kwana cikin tsinuwar Allah ba. In ba ki da lafiya ki gaya mijinki ba ki da lafiya, a ji a nema miki magani. Amma lafiyar ki kalau ki sa sharaɗi. Annabi cewa ya da mace tana kan raƙumi ita da mijinta, sai ya taɓa ta haka ya ce, ke wance, ina da buƙata. In ta ce sai an kwantar da raƙumin ko sai an durƙusar da raƙumin ta biya masa buƙata, inda Allah zai karɓi ranta ‘yar wuta za ta mutu. Ballantana kina ɗaki, gidansa ne, shi ke biyan haya. Yanzu ga abin da yake buƙata, don haka ya biya sadaki, don haka yake cefane, don haka yake miki sutura, don haka yake baki kuɗin asibiti, don haka yake miki komai. Ki ce kin ki yarda da shi, sannan kuma kina so ya zo gidanki ya kwana na me? Jahilci ne ma mutum mata ta ƙi yarda da kai ka zo ɗakin ta ka kwana. In har ta ƙi yarda da kai, to kar ma ka zo ka kwana mata, ƙyale ta. Duk wanda ya maka magana ka ce a'a, ta ce sai ta yaye zan je, shikenan. In kin yaye zan dawo kwana, shikenan, magana ta ƙare. Ran da kika yaye sai in dawo in ci gaba da kwana a gidanki. Amma ba zai yi in zo ga abinci ina kallo ina jin yunwa a hana ni ci har gari ya waye. Wannan ai ɗaukan alhaki ne. Ina fata mun gane. Yawwa, saboda haka in mutum ya dafa abinci ya kawo, ko sallah za a yi, a ka'idar musulunci ba a sallah sai an ci abinci an koshi, sai a tashi da sallah. Ina fatan an gane dai. To saboda haka in ta ki ta zubar da ta sarayar da hakkinta, dama Allah ne ya wajabta maka ka biya mata buƙata. In ta ƙi shi kenan, ba kare bin da mu. Saboda haka mata ku gyara wannan, ku ji tsoron Allah, ku daina azabtar da mazanku, ku daina nuna musu kakara, ku daina nuna musu ƙarfin hali. Wannan haramun ne. Wannan abin yana da girma a wurin Allah. In mace, in ji Annabi Muhammad, in mace tana kwance da mijinta ya buƙace ta ta ƙi har gari ya waye, Allah zai dinga sa mala'iku, wance ‘yar wance ala'ainullahi la'ainul tsinewa, tsinuwar Allah, ba tsinewa ɗaya ba. Mala'iku ne za su kwana suna la'antar ta har gari ya waye, sai ta tuba, ta tuba, ta zo ta roƙe shi, ta ɗauki hannayenta ta sa a cikin nashi, ta nemi gafara, shikenan sai Allah ya gafarta mata. Amma in ta ture, shikenan tana cikin wannan tsinuwan, tana cikin fushin Allah. Inda mala'ikun ɗaukar rai za su zo, a cikin fushin Allah za a ɗauki ranta. In kuwa Allah na fushi da mace ko mutum, to mala'ikun azaba ne suke zuwa su zara rai a jikinsa. Allah ya kare mu. Saboda haka mata su san wannan yanci ba nasu ba ne. Kar ki ce ai dole shi ya zo ɗaki na ya kwana. Wallahi ba dole.
In kin ga ya zo ya kwana miki, kawai jahili ne, bai san addini ba. Amma ya san addini, kina ki sai ya watsar da ke. Babu wani addini da ya ce wai sai ka zo kai kwanan banza. Ba ga maka ana kwanan banza? Ba a kwana a banza, ba a yi. Saboda haka taki shikenan, taki shikenan, sai kai gaba. Ko zuwa kai kaga ta kulle ƙofa, gwan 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 gwan, shiru, kwan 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 kwan, shiru, kwan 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 kwan, shiru, sai ka tafi ka ce to sai da safe, tunda kana da wata matar. Ka gane ko? Wani wai sai ya dawo masallaci ya kwana. Ka ji rashin basira. Wai to kin ga jiya da kika kulle fa, kar ki ɗauka fa can naje na kwana, wallahi a masallaci na kwana, ko za ki je ki tambayi ladanin. Ka ji sakarai. Ka ce mata da kika kulle min gida, can gidan yar uwarki naje na kwana, gobe ma in kin kulle a can zan kwana. Wallahi ba za ta sake kulle maka gida ba. Amma in ka ce mata ka je ka kwana masallaci, gobe za ta kulle. In kana so kar ta kulle, kai ka je can ka kwana ɗaya ɗakin, ko tana ji ka je ka kwankwasa, ke wance ke baki bacci ba? To buɗe mun ƙofa. Sai ta ji ka ku ta dariya, kuna shi nan. Ke ko abin bai kai dariya ba, sai ka kyalle kyalle da dariya. Ta ce ka ji mugun mutumin nan, ko ba haka ba? Dan ta gyara ne, ai kana so ta gyara, ko ba haka ba? Yau ba yadda mata ta zalunci miji ba, kamar yadda kai ma ba yadda ka zalunce ta ba, to kai ma ba yadda ki amfani da dama da son da yake miki ki cuci dan mutane ba. Allah ya shirya da mu. Kafirai waɗanda suke ƙoƙarin cutar da musulunci da addini, musamman a wannan lokacin zaɓe, Muslim Muslim ticket da ake magana da wane ne da sauransu, kun ji irin shirin da suke yi. To Allah ya rusa shirinsu, Allah ya wargaza shirinsu, Allah ya taɓar da al'amuransu, Allah ya sa kiyayya da gaba a tsakaninsu, Allah ya tarwatsa haɗin kansu. Allah, Allah, Allahumma farriq jam'ahum wa shattit shamlahum, Allahumma mazziq mulkahum, Allahumma ahsihim adada wa qatluhum bidada wa la tughadir minhum ahadan. اللهم أهلك من كان في هلاكه صلاحا للإسلام والمسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه صلاحا للإسلام والمسلمين. Allah kar ka bar mu da iyawarmu, Allah kar ka bar mu da dabarunmu. Ubangiji Allah ka shiga al'amuranmu, siyasar mu, Allah ka azurta mulkin mu a hannun masu jin tsoronka, masu tausaya mana, waɗanda za su riƙe amana. Allah, duk wanda yake taimakon 'yan kidnappers, kar ka bashi mulkin Najeriya. Allah, duk wanda da hannunsa da dukiyarsa ake taimakawa kidnappers, Allah ka hana shi mulki. Dan an ce mana ko waɗanda su suke sponsoring ɗin kidnappers, su suka kawo kidnappers, to kuma yanzu sun fito suna so mu zaɓe su. Allah ka tona asirinsu, ka hana su mulkin, ka sa sai dai a yi su gani. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.